Na taɓa zuwa tafsiri ba Annur ba, da sabin takalma na, na shiga ran farko na sa su, na ƙura a daka, ina fitowa in samu babu su. Kuma wajen tafsiri ne, kuma wani wanda ya ɗauka zuwa fake da sunan tafsiri. Wallahi ba na zargin kowa a cikinku, amma dai ina faɗan yadda muka lalace ne. Mun shiga wani society da yawan ka shiga masallatanmu, agogon bango na masallaci sai an yi ƙarfe an kulle shi da kwado kamar gidan yari. Loudspeaker na masallaci da injinta sai an yi kwado an kulle kaman gidan yari. Janareton masallaci sai an ɗaure shi kaman wani ragon suna ko ragon layya. Ba haka ake yi ba? Na har gulob ana yi. Abin ma ba daɗin fada, wai an sa ƙur'ani an taka, an kunce fanka, an sace ta, kuma aka taka ƙur'ani. Na san dai wanda ya taka, waɗanda suka taka makaran masallaci suka kunce fanka suka ɗauka suka tafi da ita, makara suka hau inda ake sa mamaci. Shi yasa gyara a Najeriya dukkaninmu kowa sai ya yi adjusting, kowa sai ya yi. Shugabanni sai sun yi, talakawa sai sun yi, almajirai sai sun yi, 'yan kasuwa sai sun yi, 'yan boko sai sun yi, 'yan addini sai sun yi. Kowa ya ƙoƙari ya duba yadda zai gyara kansa. Akalla in kowa ya gyara kansa, matsalolin Najeriya sun ragu. Amma ko ina ka duba muna da matsala, ko ina ka duba akwai matsala, babu daɗi. Zamana a Saudiya, ina iya fita a gidana a Faisaliya da iyalai in tafi har Makka na yi umura na kwana 2 in dawo, gidan yana buɗe, ba sai na kulle shi ba, ba sai na kulle ba. Wannan na yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Fita mu tafi harami sallah, a yi magariba, isha, a dawo gida a buɗe. Wannan kama ba zai ma irgu sau nawa ba ne. Gidan a buɗe yake, ɗakuna a cikin gidan a buɗe suke. Na farko, anguwa tana da aminci. Na biyu, anguwa ce ta manya ita Faisaliya, don gwamnan Madina ma a nan yake zaune. Sannan na uku kuma da amincin garin shi kansa.